Mun kawo shubuharsu da irin abubuwan da suka faɗa da ayoyi da hadisi da kuma hujja ta hankali. Amma tun a satin da ya gabata hujja su ta hankali mun rushe ta kamar yadda ya gabata a satin da ya gabata. Wujuhu ibtal shubha, hanyoyi da fuskokin da yake wannan shubha da suka zo da ita za ta zama ɓatacciya. Ya zo a cikin Alƙur'ani ayoyi masu yawa da suke tabbatar da azabar kabari da kuma ni'imar kabari. Malamai sun fassara waɗannan ayoyi da cewa lallai akwai wata rayuwa da ake kiranta da suna hayatul barzakhiya, wato rayuwa ta barzakh. Tana da hukunce-hukuncen da waɗanda suke sun saba da na rayuwa ta duniya da take ciki. Kuma a cikinta akwai jarraba, akwai tambaya, akwai sakamako wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi da hukunci tabbatacce, sai Allah ya masa sakamako da ni'ima a cikin kabarinsa. Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai datar da shi da hukunci kyakkyawa ba, Allah ka sa ba ma cikin su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai jarabce shi da azaba a cikin kabarinsa kamar yadda za mu ji rubbama a gaba. Sannan akwai hadisai da dama su ma da suka zo dangane da magana akan azabar kabari da ni'ima, hadisai waɗanda sun kai haddi na tawatur, waɗanda waɗannan hadisan ba shafaffu ba ne, kuma a kansu ne malamai suka haɗu da ayoyin da hadisan a kansu suka haɗu ga baki ɗayansu, malamai na yanzu da na da can, akan irin waɗannan ayoyin da hadisai suka gama akan cewa lallai akwai azabar kabari kuma akwai ni'ima ta kabari. Akwai wata ƙa'ida da malamai suke cewa inna shar'a la ya'ti bima tahiluhu al-uqul, walakinahu qad ya'ti bima tuharu fihi al-uqul. Wato ita shari'a tana zuwa da abin da hankali wato zai zama baƙo ne a wannan abin da shari'a ta zo da shi. Amma wannan abin ba za ka kiran ya shi a cikin cewa korarren abu ne, amma hankali bai saba da wannan abu, amma ba za ka kiran ya shi a kan cewa wannan abin babu shi ba. Na'am, amma kuma abin da zai zama korarre ne shi ga baki ɗaya a tafiya ta shari'a, to nan abin shari'a ba za ta zo da shi ba. Ba ta zo da shi. Idan a wannan ka'idar da suka sanya wa alayhi fa inna al-aql as-sarih la yunkiru azab al-qabr wa al-iman bi da'awa annahu ghayru mahsus. Suka ce akan wannan ka'ida hankali wanda yake kubutacce, hankali nagari, bayan da za a yi yayi musul azabar kabari da ni'imarsa akan cewa ai wannan ɗaya daga cikin wasan hamsu baya iya idrakin wannan abu. Ba zai saboda me? Ita rayuwar barzakh tana ɗaya daga cikin alghaibi da yadda kuma ba ya san shi illa Allah, sai dai idan Allah ya bayyana mana shi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wannan abu. Wannan abubuwan guda uku su malamai suka tafi a kai. To ya tafsirin abin Alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, ya nuna mana cewa ilimin gaibi yana ɗaya daga cikin, wato ba da gaskiya da gaibi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a cikin addinin musulunci. Kamar da Allah ya ce alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bimaza bil ghaib. Su ne waɗanda suka ba da gaskiya da saboda haka lallai kuwa tashin tun daga mutuwa da abin da zai zo bayan mutuwa da tashin alkiyama da abin da zai zo bayan tashin alkiyama na daga ne aljanna ko wuta, duk gaibu.
Sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ya inganta akan ya faɗa. Kai da ka tabbatar da wannan ba kuma haka nan ba hankalin ka ake kalla ba, ba hankalin ka ake kalla ba, hankalin ka ake kalla. An hankali ne ka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raj? Subhanallazi asra bi abdihi laylan, laylan, ɗan yankin da ya ɗan ƙanƙani, laylan, ba wai daren tun daga gurubin shams ila tulu'i shams, tun daga gurubin shams ila tulu'i fajr ba, la, wani ɗan yanki na dare ce laylan. Hallina ba mu da maganar Isra'i da Miraji ma ba, tunda a masu yin wannan inkarin sun yi musun mashi a Miraji, sun yi musunsa saboda ne ai Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci Miraji a cikin Alƙur'ani, Isra'i kawai ya ambata, tare da cewa hadisi ya tabbatar da cewa an yi Isra'i. To mu bar shi ma haka, mu ɗau Miraji, hankali zai baka tafiyar da ake daga Maka zuwa Baitul Maqdis a kwana 40, a ce kuma ga wani yayi a ɗan awoyi na dare, hankali zai baka? Ba magana hankali ba, wannan magana ce ta sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun ba da gaskiya. Ai kamar yadda aka so a wani sirrin Abubakar kenan, aka ce yanzu ka yi kuma mutumin naka da labarin da ya zo mana, ice me suka ce? Ai ya ce ya je Baitul Maqdis jiya, an yi tafiya da shi a ɗan yankin da daga lailan ya ce, kuma daga nan ma har ya yi iraji, ya gama malakutu samawat. Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare shi, shi ya faɗa? Suka ce shi ya faɗa. Ya ce na gaskata shi, ma dama shi ya faɗa. Saboda ba magana ake ta hankali ba, ya ustazu fadil, magana ake ta mu'jiza ta aikin Allah, magana ake ta aikin Allah. Saboda haka duk abin da ya zo a irin wannan taslimi ake, taslimi kuma zahir. Daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai azabar kabari, Allah da kansa ke cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai yana ɗanɗana mutuwa, yana ɗanɗana mutuwa. Fa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kuma ana cika muku ladan ku ranar alkiyama. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faza wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanda duk aka tsallakar da shi, aka tseratar da shi gaban shiga wuta, Allah ya sa muna daga ciki. Wa udkhila al-jannata, aka shigar da shi aljanna. To wannan mutum ya samu rabauta. Babu wani abu da yake cikin rayuwar duniya face ɗan jin daɗi da ruɗi ɗan kaɗan, wanda yanzu nan zai kare, yanzu yanzu. To mahallin shahid a gunsa a nan shi wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Can ai sun kafa hujja ko a satin da ya gabata, masu cewa babu azabar kabari sun kafa hujja da wannan. Har na ce wannan nukuda ce muhimmiya, saboda ne ai cewa aka yi wa inna ma tuwaffawna ujurakum, ana cika muku ladan. Haka kenan gabanin a cika akwai wani abu da ya biyo baya. Abin da malaman tafsiri suka faɗa kenan, kamar Imam al-Alusi, kamar Imam al-Baqai, kamar babban malamin nan Imam Zamakhshari, Jarullahi Zamakhshari, dukkaninsu waɗannan sun taɓa akan cewa tuwaffawna ɗin nan da Allah ya faɗa cika musu lada ne, amma abin da ya zo a baya shine azabar da aka yi wa wanda ya ga ya saba wa Allah a rayuwarsa ta barzakh da yake ya cikin. Haka na ni'ima da aka cika masa da ranar kiyama, an ba shi wata ni'imar lokacin da yake rayuwarsa ta barzakh, sannan kuma aka cika masa wannan ni'imar ranar alkiyama. Na ɗaya ke. Na biyu suka ce kawai ta'ala, Allah ba ke sarki ya faɗa. Walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut. Da kana gani ya sallallahu alaihi wa sallama, Yayin da azzalimai suke cikin magagi na mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, ga mala'iku sun miƙa musu hannuwansu, suna cewa da su: akhriju anfusakum, ku fito da rawuka, nafsu anfus huna arruh, ku fito da rayukan da kanku. Sai suke cewa da su: al-yawma tujzauna azabal huni, a yau ba Allah ya muku sakamako na azaba wulaƙantacciya. Saboda me? Bima kuntum taquluna ala Allahi, saboda abin da kuka kasance kuna faɗe a bisa Allah, ghayra al-haqqi, wanda yake ba gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kuma kun kasance kuna yin girman kai ga barin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahallin shahid a nan shine inda suka ce wal mala'ikatu ba, inda Allah ya ce: wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal. Daga yau ɗin nan, a yau za a yi muku sakamako mummuna, kaskantacce, wulaƙantacce, ba don komai ba saboda abin da kuke faɗi a janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna cewa daga wannan ranar za su tsinci kansu a cikin musiba da tashin hankali har Allah ya tashi alkiyama. Amma abin da malamai suka ce a nan, sai suka ƙara da wata magana kan magana da muka yi ta satin da ya gabata akan cewa in sun yi musu cewa hankali ba zai bayar ba, ya za a yi ana yi mutum azaba, ko dai kuna suna kabari ɗaya ana musu azaba, ɗaya baya ci, ko ɗaya ana man azaba, ɗaya kuma ana man ni'ima, ta yaya haka zai yi? Da lokacin to shi kenan, a nan mai jinyar wanda ya zo zai mutum, mai jinyarsa, sanda mala'ikun suka zo suke miƙa wanda za su karɓi ransa hannu, hatta wannan magana da suke gaya masa yana ji? Mai jinya yana ji? Shi kaɗai shi ya san musibar da yake ci, shi kaɗai. Aya tana ta gaba tana nuna mana inda ma mala'ikun ma suke dukansu, inda Allah yake cewa: ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Da kana gani ya sallallahu alaihi wasallam, yayin da mala'iku suke karɓar rayuka na waɗanda suka kafirce, sai kuma Allah ya ce yadribuna wujuhahum, suna duka fuskokinsu. Kaga kenan duk kafiri in an zo za a karɓar ransa sai ya ci na jaki, da nassi na Alƙur'ani. Yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da bayyakinsu, suna dukansu fuska da baya, suna cewa da su: wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba wacce take mai ƙuna. Saboda haka a nan ma, a lokacin da mala'iku suke gaya musu wannan maganganu, da lokacin da mala'iku suke musu wannan dukan, shin mai jinya yana jin sautin dukan? Baya ji. Shin mai jinya yana jin magana da mala'iku suke gaya musu? Baya ji, baya ji. Saboda haka shi sa tun a satin da ya gabata muka ce hujjar da suka sa ta hankali faɗaɗɗiya ce, sararriya ce, ba za a amfani da ita. Aya ta gaba, wannan shi ma ya tabbatar mana da cewa tun lokacin za a fara cimar su fuska da bayayyakinsu, har kuma a shigar da su kabari, kuma wanda ake shigarwa kabarin ne, kuma wanda ake ƙonewa ne, ba za a daina musu azaba ba, kuma wanda zaki ko kura ko damusa ko giwa suka cinye ne, su ma ba za a daina musu azaba ba. Kan ma mutum ya tunanin ai azaba an wanda aka sheke ne ba, ko kifi ya cinye, ko wanda ya zama ya ba a cikin ruwa ko makamanta na ɗaukar wannan tunanin, ba maganar hankali yake a nan ba. Aya ta gaba, lokacin da Fir'auna ya sa Annabi Musa a gaba da shi da jama'arsa, sai Allah ya kiyaye Annabi Musa, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Ghafir aya ta 46, inda yake cewa fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya kiyaye Annabi Musa daga mafi munin abin da Fir'auna da mutanensa suka shirya yi masa makirci a kansu. Sai Allah ya kiyaye Annabi Musa. Wa haka bi ali fir'auna su'al azab. Sannan mafi munin azaba isa gawa Fir'auna da shi da Allah ya saba baki ɗayansa. To sai ne na gaba ba mahallin shahidin nan. Bayan ya ce wa haka bi ali fir'auna su al'azab, sai kuma ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiyan. Mutanen Fir'auna ɗin da shi wuta ce za a riƙa bujuro musu da ita safiya da yammaci. A ina ana dulmiyar da su ɗin khalas, yake nan sun shiga nasu gashi ba cewa ai wannan ba ta inganta ba, hadisi ba ne balle ka ce bai inganta ba, hadisi ba ko ga shi ai sahabin Anas ne rawaito, saboda haka duk da Anas ne ko Abu Hurairah ba za a karɓa ba. Aya ce idan ita ma za ta shiga kwaskwarima, a yi mata kwaskwarima. Kana annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, safiya da yammaci haka za a riƙa bujuro musu da azaba. Wa yawma taqumu sa'atu, sannan rana alkiyama sai Allah ya ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da alayen fir'auna da mashin fir'auna mafi ne tsananin azaba. Kaga nan ya nuna mana tun da aka tilmiyar da su ake musu azaba, sannan sakamakon su na ƙarshe ranar alkiyama Allah ce a shigar da su mafi tsananin azaba, ashadda azaba. Allah ya kiyaye. Wannan kaga shi ma ƙara Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana akwai azaba ta kabari. Allah ka tsare mu da ita kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake neman tsare ita. A cikin suratul Nuh, bayan shekara 950 da Annabi Nuhu ya yi yana kiran jama'a su bauta wa Allah, suka ƙi yi musu addu'a bakara har Allah ya halakar da su. Da sai Allah yake ba mu labari yake cewa mimma khati'atihim, duk wayannan abubuwan da aka yi musu, ruwa ya sauka ta sama da ta ƙasa, aka dalmiyar da su ga baki ɗayansu, illa mutane tsirari da suka ba Allah subhanahu wa ta'ala, su ne kaɗai suna cikin jirgin ruwan Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce wannan abu duk da aka yi musu, an yi musu ne saboda abin da suka aikata wanda yake na ba daidai ba, saba wa Allah da saba wa Annabi Nuhu da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin shi ne wakilinsa a bayan ƙasa, kuma a matsayin shi ne manzonsa da Allah ya aiko. To bayan ya faɗa musu da mimma khati'atin, sai ya ce ugriqu wa udkhilu nar, aka tafiyar da su a cikin wannan ruwa da Allah ya umarci da ƙasa da sama duk su ƙasa ta riƙa ɓuɓɓugar da ruwa, sama ma ta riƙa zubar da ruwa, aka tafiyar da su. Fa udkhilu naran, kuma aka shigar da su wata take. Wannan fa'u tana nuna ta'aqib, ba za ta zo ana turmiyar da su ɗin kuma, sannan kuma a take Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da a shigar da su cikin wuta, a ta'aqib. Saboda haka wannan ita ma ayar da shi kaga tana nuna mana cewa wannan yana nuna tun daga rayuwarsu ta barzo ana tafiyar da su ɗin nan. To daga nan kuma a rayuwarsu ta barzo, duk da kuma ba mu ji Allah ya yi da su ba, bayan an yi ruwan ya ɗauke, tsuntsaye ne suka zo suka cinye su, tun da dai gari babu kowa, Ya Annabi Nuhu ya tafi can jirginsa, Allah ya kaɗa shi wurin wani dutse da ake faskawar alal Judi, ya sauka ya daidaita a kan wani dutse, Jabal Judi. Dutsen can su tasu ta kare. Daga nan jirgin su aka yi, ina aka kai su, ko ba bayan ruwan ya ɗauke, ungulu da tsuntsaye sun zo sun cinye su, ko ba haka suka bushe suka rididdige, Allah ba. Amma dai muka abin da Allah ya gaya. Bayan an tafiyar da su a take aka ja su a rayuwarsu ta barzahu, aka shigar da su cikin wuta. Kuma wannan ba yana nuna mana ba sai ranar alkiyama ba, a tun daga wannan rana, kamar yadda aka yi wa mutanen Fir'aun. Wannan nahiya ta ɓangaren azaba duk mun ji a yau abin da Allah ya tanadar ma ƴan wuta tun daga rayuwar, tun daga lokacin da aka zo za a ɗaura su. Ayoyi ne ga su. Amma wasu ka ce a akwai maganganu, to wayannan guda biyu ba wace magana za ka yi? To idan ba ka yi inkarin cewa babu azabar kabari, to dole ka tsallako ɗaya ɓangaren shi ma ka ce babu ni'imar kabari. Haka ne? Don ba za ka kore ɗaya ka isbatin ɗaya ba. Bai yiwuwa. Ni'imar kabari ba ga shi Allah da kansa ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 150, inda ya ce: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Kada ku faɗa ga waɗanda aka kashe su a wurin yaƙi don ɗaukaka addinin Allah ku ce waɗannan mutanen matattu ne. Allah ya kore magana da ce bal ba matattu ba ne, rayayyu ne, rayayyu ne, amma sai da rayuwa irin ta barzau. Ai kai abun kan an ce rayuwa ya zama mutum yana da rai ko jami'i, to su suna da rai ne an cire ran, an shirya da su ba su. Kaga kenan akwai wata rayuwa ta barzau da Allah ya tanadar musu mai ɗan madaukakiya. Ko ba nan zaka ce a'a, sai a ranar alkiyama za su zama rayuwa, bayan Allah ya kore mutuwa a kansu, ya tabbatar da cewa rayayyu ne. Kai kuma a hankali ne babu rayuwa an babu rai, ba rayuwa an babu. Kaga nan dole hankalin ne zaka tabbatar ma akwai cewa akwai ne rayuwar barzakh. Sai da cewa ku ba ku sani ba, san irin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa waɗanda suke shahada don ɗaukaka addinin Allah. Haka isa da faɗi inda ce: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku yi zaton waɗanda aka kashe su don ɗaukaka addinin Allah cewa matattu ne su. Sai Allah ya sake kore cewa matattu ne su. Idan zaton nan naku na cewa matattu ne, sai Allah ya ce ba matattu ba ne. Ya ce bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne su a gurin wa? Ubangijinsu. Yurzaquna, Allah yana azurta su da irin rayuwa irin ta su da ta dace da su a rayuwarsu ta barzau. Kaga mutane ana azurta su. Idan cewa matattun ne a barzau, me zai sa Allah ya kawo mana wannan magana? Ko kuma an tashi a kiyama akwai wata mutuwa ne? Ballantana Allah ya ce a ranar alkiyama a raye suke. To wannan magana ne, magana ne akan rayuwa ta barzau. Ta rayuwar mutanen rayu. Yurzaquna, kuma Allah yana azurta su da irin azurtawa da ya ta dace da su daga gare shi. Azurtawa ta ciyarwa ce, shi ya sani. Azurtawa ta ba su aljanna ranar alkiyama, shi ya sani. Amma dai ya ce yana azurta su, kuma ya ce rayayyu ne su, ba matattu ba ne. Saboda haka kenan a nan akwai rayuwa a barzau, kamar yadda muka faɗa a farkon karatu. Ko dai ta ni'ima Allah ya sa muna ciki, ko ta azaba Allah ya sa ba mu ciki. Farihina bima atahum Allah min fadlihi, kuma Allah ya sake tabbatar mana da haka. Yace masu farin ciki ne daga abin da Allah ya ba su na daga ne falalarsa. Cikin rayuwar su ta barzau har ila yau mai kiyama. Allah ya ba mu dace. A nan ya jama'a, mun tabbatar cewa abin da wasu suke korewa na cewa Babu azaba kabari, wannan zance a cin a cikin. Alhamdulillah, mun yi shimfiɗa, mun kore hujjarsa ta hankali, ga kuma ayoyi tabbatattu da suka tabbatar da cewa akwai ta. Ayoyin ta farko wacce babu wani kokwanto, in wasu sauran kana kokwanton cewa mala'iku sun shimfiɗa musu hannu suna cewa ku fito da rayuwar ku, ai ba azaba ba ce. To ɗaya kuma da aka ce tun daga nan suna dukan fuskar su da baya da baya kansu ba. Amma ka ce ai a wannan ranar ne mun ji a ranar ne mutanen Fir'auna ya ce azabar tana zuwa musu ba safiya da yammaci. Ko ita kaɗai ce ai ya tabbatar mana da akwai azabar kabari. Don Allah ya kai mun dawo a Allah ya sa ibada da za mu tafi mun dawo mun gama, in Allah ya kaddara muna raye, wannan ayoyi muka ji sai kuma mu raba da hadisan da suka tabbatar da cewa akwai ta. Allah ya ba mu dace. Da jama'a, abin da mun cika da shi, duk irin wayannan abubuwa farko su ake a littattafan wasu mutane ƙididdigaggu, ba wani bincike da ake na kora wani. Kuma duk abin da ake faɗi ɗin yana cikin irin wayannan littattafan da zan faɗa muku su a yanzu. Daga cikin su akwai Ahmad Subhi Mansur, Bamisri, kuma yana nan yana rayuwa a Turai a yanzu haka. Musiba da ta musiba ya ji ya samu ya kubce, dan har prison an sa shi kusan sau uku a kan irin wayannan shaƙiyancin ne. Shi yana faɗi ba abin da ya tsana irin harkar sufanci da harkar sunna irin ta salafiya da kuma harkar Azhar Sharif da duk ma wasu ɓangarori da suke suna kawo ci gaba wurin addinin musulunci, yake shi su ne baya so. Ya yi wani alƙur'an, wani littafi da shi na wacce mai suna Alƙur'an waƙafa masdarar littashari'ar Islami. Kaga littafin nan, kaga shi, na fatan an gan shi. A sunan littafin Kitabul Qur'an waqafa masdaran littashari'ar Islami li Ahmad Subhi Mansur. Da irin wayannan maganganun aka same su a cikin wannan littafin. Na biyu, akwai wanda ake kiransa da suna Muhammad Abu Rayya, shi ma ba Misri. Shi ko primary ma bai gama ba aka kore shi, ko secondary bai gama ba aka kore shi. Da ya rasa abin da zai yi, ya koma ɗan jarida. Da ya koma ɗan jarida kuma shi ne ya taɓa alƙalami, ya fara rubutu a kan ɓata addinin musulunci da ɓata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yi wani littafi mai suna shi Ad-Difa'u ala al-Hadis, Ad-Difa'u ala al-Hadis. Sannan wani littafi na cin mutuncin Abu Huraira, ya ce Abu Huraira Shaykhul Mughira. Akwai wani mutum da ake kiransa da suna Salih al-Wirdani, Salih al-Wirdani shi ma ya wani littafi mai suna Al-Khid'atu Rihlatun min as-Sunnati ila Shi'a, Al-Khid'a Rihlatun min as-Sunnah ila Shi'a. Shi ma duk irin waɗannan maganganun ya ɗauko yake shafa su don ya ɓata addinin musulunci, ya ɓata koyarwa irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyarwa irin ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wani littafi mai suna shi ma Difa'un ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ضد علماء الحديث والفقهاء, دفاع على رسول الله ضد علماء الحديث والفقهاء. Na hudunsu akwai Ja'far Subhani, wanda yi Alhadis Nabawi bayna riwaya wal diraya, Alhadis Annabawi bayna diraya wa bayna riwaya wal diraya. To duk waɗannan littattafan duk ɗauke suke da irin waɗannan, duk a cikinsa ake samun waɗannan abubuwa. Daga cikinsu akwai wata ne bayanin da a satin da ya wuce na wani Sa'adawi, wacce likita ce, kuma tana faɗe da kanta, tana cewa ita ba ta koyi addini a makaranta ba, tunda tsarin da ta biyo na science. Ita da kanta Da ta karanci addini da kanta, saboda balarabiya ce, ta fahimci addini, sai kuma Allah ya makantar da ita ta fahimci kalar. Tunda na faɗa a satin da ya gabata cewa sai Allah ya sauka daga kan kujerarsa ta allanci, ya sauka saboda ya yi fashar, ya yi abubuwa na ba daidai ba. Har take cewa me zai sa a ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa? Me zai sa a ce haka? Me yasa ba za a ce hiya Allahu allazi la ilaha illa huwa ba? Wallahi take cewa dan me za a je a riƙa wani hajji ana kewaye Ka'aba, ana zuwa a jefi shedan? Har take dariya abu da take sai a je a jefi shedan, ana dariya take wani shedan dutse kawai kake jifa. Me ake amfani da shi? Hankali. Hankali shi ne abin da ake ta tunkawo a yanzu ko hankali. Tashi da Ka'aba duk hasanar aswad duk ta gwange su, ta ce duk irin harka ce ta bautar gumaka. Wallahi ta ce sallah ba wata abu ba, azumin nan da kuke gani ba wani abu ba ne, ake duk ba wasu abu ba, an ba kana da kyawawan ɗabi'u shi ke nan kai. To ta yi da tabai da yawa, kusan 40 da wani abu littafi, ta wallafa littafi kusan 40 da wani abu, kuma duk irin waɗannan abubuwan na rusa addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Amma dan mu gane tunkarin cewa bincike yake a fitar ba shi ga abin da ake fito da duk waɗannan, wallahi da a cikin su ake fitowa da su. Sai kuma mutum yana karatu ya yi karo da wani abu da ya dace da irin waɗannan, to sai ya raba shi shi ma a ciki, sai ya raba shi a ciki. Amma duk wannan abubuwan ba wani sabon abu ba ne, bayan za ka zo da su ba, dama akwai su. Kuma ga shi na faɗa, ga hannun littafin na zo da shi, ga shi hannun littafin na zo da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.